يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Ubangiji ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Wannan kamban girma kenan da Allah ke kiran manzon Allah da shi. Ko ya ce ya ayyuhan nabi, ko ya ce ya ayyuhan rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ya ayyuhan rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Ko ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kufar. Ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla Allah lak tabtagi mardata azwajik. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhira. Ko kuma ya ambace shi da almuzammil, ya ayyuhal muzammil, ko almuddathir, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Amma Annabi Ibrahim aka ce nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, ma'ana aka kiraye shi da sunansa. Ya Nuhu innahu laysa min ahlik, aka kiraye shi da sunansa. Ya Salihu aka kiraye shi da sunansa. Ya Shu'aibu, duk kowanne da sunansa. Amma manzon Allah ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Ya kai wannan annabi mai girma, jahidul kuffar, ka yaƙi kafirai, wal munafiqina, da munafikai, waghluz alaihim, ka kausasa harshe a kansu. Wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Waɗansu daga cikin malamai suka ce jahidul kuffara a nan gurin yaƙi kafirai bisaifi wa sinan, ta hanyar takobi, ta hanyar tsinin mashi. Amma wal munafiqina kuma bil hujjati wal bayan, ta hanyar hujja, ta hanyar bayani, tunda manzon Allah bai zare takobi ya yaƙi munafikai ba. Wannan haka sirarsa ta nuna. Kaga wanda ya kalli ayar ba tare da ya koma sira ta annabi ba, to kila sai ya fahimci cewa annabi ya yaƙi munafikai da takobi irin yadda ya yaƙi kafiran Makka da takobi, wanda kuma ba haka ba ne ba. An ruwaito magana daga Ali bin Abi Talib, ya ce suratul Tauba ta sauka ne, ko kuma ya ce Qur'ani ya sauka ne da takobi iri huɗu. Takobin farko ta mushrikai, fa idan salakhal ashhurul hurum faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum wa qawdu lahum kull marsad. Kaga wannan mushrikai kenan. Takobi ta biyu ta ahlul kitab, qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Takobi ta uku ita ce ta kafirai, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara, wannan ayar kenan. Takobi ta huɗu ita ce ta albugatu, yan tawaye, musulmi ne amma suka yi tawaye, suke yakar sauran yan uwansu musulmi. Ubangiji ta'ala ya kawo wannan a cikin suratul Hujurat, wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Za a yaƙe su da tsinin takobi, da tsinin mashi, da kaifin takobi, har sai an dawo da su tafarkin Allah, sai an dawo da su sunnar Manzon Allah. To wanda yake da ikon ya ce a yaƙe su shine imam, amir, khalifa daga cikin khalifatul muslimin, daga cikin khulafa'ul muslimin. Karkashin sa ne ake gane waɗancan sun yi tawaye ba daidai suka yi ba, da haka sai a yaƙe su dan a dawo da su kan daidai. Da yadda aka ƙyale abin a haka, to idan na kafa ƙungiya ka fita sai in ce kayi tawaye, in halatta wa sauran mabiya na cewa mu yake ka. Kaga wannan sai a yi barna. Kai ma an ka kafa ƙungiya na fita sai ka ce na yi tawaye, sai ka halatta wa mabiyanka cewa su ɗauki kan sakali su yaƙe ni. To kaga wannan sai a mayar da ayar Alqur'ani abin wasan yara kenan. Kowa ya ja yadda ya ga dama, ya fassara ta yadda ya ga dama, baya duba tarihin annabi, baya duba tarihin sahabbai, baya duba maganganun sahabbai, kawai ya fassara a yadda ya masa zaki a rai. To kuma wannan barnar da mutum zai yi lokacin da ya ɗauki wannan salon ta fi amfanin da zai iya kawowa. Allah ya tsare mu. Jahidul kuffar wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam.
Waghluz alaihim, waɗansu malamai suka ce ta yaya Ubangiji ta'ala zai ce waghluz alaihim bayan Allah ya tsarkake Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa baya da gilza? Yace walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Sai waɗansu malamai suka ce ai wannan maganar cewa annabi ya zanto mai tausasawa ana nufin game da wanda bai saba ma Ubangiji ba, game da wanda bai kangare ma Ubangiji ba. Amma in mutum ya kangare wa Ubangiji dole sai an yi masa wani nau'i na gilza, gwargwadon sabawar gwargwadon tsananin gilza din, kausasawar. Ta iya kaiwa a kashe shi idan ya kashe rai, ai nau'i ne na gilza. Ta iya kaiwa a yi masa bulala idan ya zanto cewa kazafi yayi, nau'i ne na gilza. Ta iya yiwa a yaƙe shi kuma a halatta dukiyarsa ta zama ganima. Ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Amma da aka ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi, ana nufin game da sahabbansa mummunai sahihai salihai, baya kausasa musu. Tunda Allah ya ce wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, wato ka sassauta fukafukan ka zanto mai tawazu'u game da waɗanda suka bi ka cikin mummunai. Wa ma'awahum jahannam, wato su kafirai makomarsu ita ce wutar jahannama. Wa bi'sal masir, tir da makoma idan ta zanto ita ce wutar jahannama. Yahlifuna billahi ma qalu, munafikai kenan suna rantsuwa da Allah wallahi ba su faɗa ba. Allah ce walaqad qalu kalimatal kufri, tunuko sun riga sun faɗi kalmar kafirci. Wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan musuluncin su. Wa hammu bima lam yanalu, sun himmatu da aikata abin da ba su ci nasararsa ba. Shine waɗansu daga ciki suka so wato ainihin su cutar da annabi ko su kashe shi ko su zaburar da raƙumin da yake kai dan raƙumin ya faɗi da shi, ya faɗi idan ya so ko ya mutu ko ya lahani. Sai Ubangiji ta'ala ya jefa tsoro a cikin zukatansu, ba su ci nasarar yin wannan ba. To daga baya da aka leƙar da annabi sirrin su, suka zo suka rinka rantsuwa da Allah cewa su ba su ce kaza ba kuma su ba su yi kaza ba. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi. Ubangiji ta'ala ce wa ma naqamu, ba abin da suka tsana illa an aghnahum Allah, ko ba abin da suka kyamata kawai sai dan an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi. Allah da manzansa ya wadatar da su daga falalarsa. Allah ya wadatar da su daga falalarsa, manzan Allah ya wadatar da su daga falalar Allah subhanahu wa ta'ala. To malamai suka ce wannan salo ne daga cikin salon magana. A babin balaga suna kiransa cewa ta'akidu dhammi bima yushbihu al-madha, wato zargi da abin da a ganin ido yayi kama da yabo. An gane ko? Wato ana zargin mutum da abin da a ganin ido kamar yabo ne. Wa ma naqamu, babu abin da suka kyamata illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadli. To da Allah idan mutum ya kyamaci cewa Allah ya bashi falala, wannan mutumin abin yabo ne ko abin zargi? Abin zargi. Ya kyamaci falalar Allah a kansa, abin zargi ne ko abin yabo? Duk mutumin da ya zama haka ya zama abin zargi. Yaya Allah zai maka falala sai ka tsani wannan falalar da Allah ya maka? Wannan ya zama abin zargi. To sai aka ce wa ma naqamu, babu abin da suka tsana illa an aghnahum Allah. Wato a yadda aka fito da zancen kamar ayabe su, amma ko menene? Zargi ne. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Ba abin da ka gani abin tsana a wurin mu sai dan mun yi imani da Allah. Ah, to mai imani da Allah sai zama abin tsano, ya zama abin tsana, ya zama abin zargi. Qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi. Yanzu ko ahlul kitabi ko abin da kuke tsana a wajen mu in kawai ba dan mun yi imani da Allah ba, shine abin tsanar ku a wurin ku. To wanda ko duk ya tsana wanda ya imani da Allah, wannan abin da yayi abin zargi ne ko abin yabo? Abin zargi ne. Ma'ana ta'kidu dhammi bima yushbihu al-madha. Wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli fa in yatubu wa in yatubu yaku khairan fa in yatubu yaku khairan lahum. Idan da za su tuba to da yafi alkhairi a gare su. Wa in yatawallaw, amma idan suka juya baya suka ki karɓar da wa'azin da ake musu, suka ki yadda su karɓe shi, to me zai biyo baya? Yu'azzibuhum Allahu azaban aliman, Allah zai musu azaba, azaba mai radadi fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. A duniya azabar da za a yi musu shine za su yi ta ganin musulunci na ci gaba, su kuma ba sa so. Su ga sunnar annabi na ci gaba, su kuma ba sa so. Su ga koyarwar annabi na ci gaba, su kuma ba sa so. Kaga ai nau'i ne na azaba, abin da baka so ya faru yana faruwa. Ba wanda ke cikin takaici illa baya son gaskiya ta bayyana, kuma gaskiya tana bayyana.
Zuwa yake ya hana ido barci. Kai wanda kai faɗi gaskiya, ka je ka kwanta kana ta barci har da munshari, shi kuma ya je ya kwanta yana takaicin yaya zai yi ya hana mutane fahimtar wannan gaskiyar. Kaga a wani nau'i ne na azaba, yu'azibuhum Allahu azaban aliman fid dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir. Sannan ba su da wani waliyi majibincin lamari, wala nasir ko mataimaki, fil ardi, a ban kasa. Domin Allah madaukakin sarki shine mai taimakon waɗanda suka yi imani, su ko ba su yi imani ba, ballantana Allah ya taimake su. Aya.